Dattawan Arewa sun gargaɗi mataimakin shugaban ƙasa Kashim Shettima kan ƙaƙaba wani mutum a matsayin shugaban majalisar dattawa. Ƙungiyoyin ASUU da kuma ASUP sun bayyana rashin tabbas kan aiwatar da dokar ba da lamunin karatu ga ɗaliban Najeriya. Da ƙetare kuwa, tsohon shugaban ƙasar Amurka Donald Trump ya isa jihar Florida Amurka gabanin zaman kotu da zai halarta. Misaro, assalamu alaikum wa rahmatullah. Gari ya waye, yau take Talata 24 ga watan Zulqada 1444 bayan hijira. Tafiyayen halitta Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina, 13 kenan ga watan Yunin 2023 miladiya. Suna na Abdulmumin Abakar Tsanyawa, tare da abokiyar aiki
Binta Abdullahi Fulani. Rahotanni na bayyana cewar 'yan bindiga sun sako babban malamin wata majami'a ta mabiya ɗarikar Katolika da ke yankin Karku na karamar hukumar Kauru da ke jihar Kaduna mai suna Reverend Fada Jeremiah Yakubu. Shugaban majami'u na mabiya ɗarikar Katolika da ke yankin Kafancan, Fada Emmanuel Okolo, shine ya tabbatar da sakin nasa a daren jiya. Ya ce shugaban majami'ar ya samu 'yancinsa ne da yammacin jiya, to sai dai kuma bai bayyana ko an biya kuɗin fansa kafin sakin nasa ba. An dai sace babban malamin majami'ar da ke karamar hukumar Kauru da ƙarfe 11 na daren shekaran jiya.
Ta wani ɓangaren kuma, ƙungiyar dattawan Arewa ta soki mataimakin shugaban ƙasa Kashim Shettima kan kalaman da na cewar lalataccen mabiyin addinin Kirista ya fi dacewa da shugabancin majalisar dattawa fiye da nagartaccen musulmi ɗan Arewa. Daraktan yaɗa labarai da wayar da kan jama'a na ƙungiyar, Dr. Hakim Baba Ahmad, ya soki mataimakin shugaban ƙasar kan kalaman da ya yayin wani taron manema labarai da suka shirya jiya a Kaduna, inda ya bayyana kalaman da mataimakin shugaban ƙasar ya a matsayin na Allah wadai. Bugu da ƙari, ƙungiyar dattawan Arewa ta yi gargaɗi kan ƙaƙaba shugabancin zauren majalisar dokoki ta ƙasa na 10, inda ta ce a ƙyale sanatoci 109 su zaɓi waɗanda suka ga fi dacewar su zama jagororinsu.
Gwamnan jihar Imo Hope Uzodinma ya ba da tabbacin cewar Sanata Godswill Akpabio da jam'iyyar APC ta zaɓa a matsayin wanda zai gaji shugabancin zauren majalisar dattawa shine zai kasance a matsayin shugaban zauren majalisar dattawa na 10 da za a rantsar a yau. Sanata Uzodinma ya bayyana ƙwarin gwiwarsa akan zaɓin da jam'iyyar ta APC ta yi yayin hirarsa da manema labarai jim kaɗan bayan wata ganawa da shugaban ƙasa Bola Tinubu a Abuja. Ya kuma bayyana cewar kwamitin da shugaban ƙasa Tinubu ya kafa domin sasanta masu neman shugabancin majalisar dokoki ta ƙasa ya samu ɗimbin nasarori.
To a wani ɓangaren kuma, gabanin rantsar da zauren majalisar dokoki ta ƙasa na 10 a yau, wasu 'yan jam'iyyar APC da suka fita so daga jihar Imo domin halartar bikin rantsuwar sun game da ajalinsu sakamakon haɗari da suka yi. Kakakin jam'iyyar APC a jihar Imo, Kajitan Duk, ya tabbatar da faruwa abin alhinan, inda ya bayyana cewar motar da mutanen ke ciki ta yi karo da wata motar bas a jihar Delta. Ya tabbatar da mutuwar mutanen biyu a yayin da wasu suka ji raunuka, inda a garzaya da su asibiti domin samun kulawar gaggawa. Mai magana da yawun jam'iyyar ta APC ya bayyana lamarin a matsayin mai sosa zuciya.
Wasu rahotanni na bayyana cewar shugaban jam'iyyar APC a karamar hukumar Surulere da ke jihar Lagos, Fuad Laguda, ya shirya gudanar da zaɓen cike gibi na dan majalisar wakilai da ke wakiltar mazaɓar Surulere ta ɗaya. Ɗaukar matakin ya biyo bayan ƙoƙarin da ake na maye gurbin kujerar ɗan majalisar wakilai na yankin Femi Gbajabiamila, wanda ya kasance tsohon kakakin majalisar wakilai. Yanzu haka mutane uku ne suka nuna sha'awar su kan kujerar a ƙarƙashin jam'iyyar APC. Naɗa Femi Gbajabiamila a matsayin shugaban ma'aikatan fadar shugaban ƙasa ya haifar da gibi na kujerar, wanda ya zama wajibi a samu wanda zai maye gurbinta. Sakataren yaɗa labaran jam'iyyar APC a jihar Lagos, Sheyi Oladejo, ya ce jam'iyyar za ta bi doka kan zaɓen wanda ya kamata ya yi takarar mai gurbin kujerar. Kazalika ba iya jam'iyyar APC ce za ta tsaya zaɓen ba, inda su ma sauran jam'iyyar za su tsayar da 'yan takararsu da za su fafata wajen neman kujerar.
To ta kuwa, ƙungiyar malaman jami'o'i ta ƙasa ASUU ta bayyana dokar ba da lamunin karatu ga ɗaliban manyan makarantu a ƙasar nan da shugaban ƙasa Bola Tinubu ya sanya wa hannu a ji a matsayin nuna bambanci tsakanin 'ya'yan masu hannu da shuni da kuma 'yan talakawa.
Da yake mayar da martani kan dokar da shugaban ƙasar ya saka wa hannu, shugaban ƙungiyar ASUU na ƙasa, Farfesa Emmanuel Osodeke, ya ce idan har da gaske ne an samar da dokar ne domin amfanin yara da iyayensu ke samun abin da bai wuce naira 500,000 a shekara ba, hakan na nufin ɗaliban da iyayensu ke samun fiye da wannan kuɗi a shekara ba za su ci gajiyar tsarin ba. Bugu da ƙari, shi ma shugaban ƙungiyar malaman makarantun kimiyya ta ƙasa, Anderson Azebe, ya ce abu ne mai wahalar gaske yadda aka ɗora tsarin kan cewa ɗaliban da suka karɓi bashin su mayar da kuɗin bayan shekara 2 da kammala aikin hidimtawa ƙasa. A cewar sa, ba lallai ba ne ɗaliban da suka karɓi bashin su samu aikin yi a shekara 2 bayan sun kammala aikin hidimtawa ƙasa a Najeriya.
To ita ma ƙungiyar ɗalibai ta ƙasa ta bayyana dokar bada bashin karatu ga ɗalibai a matsayin hanyar samar da ci gaba ga ɓangaren ilimi a ƙasar nan. A cikin wata sanarwa da ƙungiyar ta raba manema labarai a ranar Litinin ta hannun babban jami'in ta na shiyya ta da mai suna Adejuwon Emmanuel, ƙungiyar ta ga baikin hanyoyin da aka ɗauka kan yadda za a biya bashin ga ɗaliban da suka karɓi bashin. Ya ce biyan bashin bayan shekara 2 da kammala aikin hidimtawa a ƙasa na NYSC ba abu ne mai yiwuwa ba, saboda yawancin ɗaliban da suka kammala shirin na NYSC da ƙyar suke samun aiki mai gwaɓi bayan shekaru 2 da kammala bautawa ƙasar. Idan za a yi tunawa, tsohon shugaban majalisar wakilai ta tara Femi Gbajabiamila ne ya gabatar da ƙudurin kafin shugaba Tinubu ya sanya masa hannu a jiya.
To jihar Kano ce kan gaba ɓangaren mafi yawan mutane da ke da rajistar katin shaidar zama ɗan ƙasa a shekarar 2021. Bayan hakan da yana cikin wani rahoto na kwanan nan da hukumar samar da katin ɗan ƙasa ta fitar, wanda ya ƙunshi bayanan masu rajistar katin shaidar zama ɗan ƙasa daga shekarar 2019 zuwa 2021, kamar yadda hukumar ƙididdiga ta ƙasa ta bayyana. Rahoton ya nuna cewar sabbin mutane miliyan 3.400 ne suka rajistar katin shaidar zama ɗan Najeriya nan Kano, wanda ya haɗa da maza miliyan 1.800 sai ko mata miliyan 1.500. Kazalika jihar Lagos ce take biye mata baya, inda take da sabbin masu jisar katin shaidar zama ɗan ƙasa miliyan 3, wanda ya haɗa da maza miliyan 1.500 sai ko mata miliyan 1.400 a shekarar ta 2021.
Wani mai kwarmata bayanai mai suna Dr. George Uboh ya yi bayanin yadda aka tsare shi tsawon kwanaki 101 a shekarar 2019 saboda kawai ya fallasa wata badakalar kuɗaɗen ƙasashen waje da aka yi ƙarƙashin dakataccen gwamnan babban bankin ƙasa Godwin Emefiele. Uboh, wanda ya bayyana hakan yayin wani taron manema labarai a ranar Litinin a Abuja, ya yaba shugaban ƙasa Bola Tinubu saboda ɗaukar matakin dakatar da gwamnan babban bankin ƙasar da ya yi tare da yin bincike a kansa. Mai fallasa bayanan ya ce an tsare shi ne da sunan ya ɓata sunan gwamnan babban bankin ƙasar a ranar 15 ga watan Mayun shekarar 2019, wanda kuma ita ce ranar da dakataccen gwamnan babban bankin ƙasar ya bayyana a gaban kwamitin majalisar dattawa domin tantance shi kan matsayin gwamnan bankin ƙasa a karo na biyu. Dr. George ya yi ba da matakin da aka ɗauka na aiwatar da tsarin kwarmata bayanai na masu yi wa ƙasa zagon ƙasa ta hanyar kafa ofishi na musamman da zai ba da kariya da kuma tare da biyan diya ga waɗanda suka fallasa bayanan.
To agogo na cewa ƙarfe 6 da mintuna 9 ƙaramar hukumar Kura da kuma Gwala nan cikin birnin Kano. 5 kenan da mintuna 9 agogon GMT da Ghana. Labaran barka da su ba ake sha kai tsaye daga nan Arewa Rediyo, faɗar ayyinka, mita 93.1 zango FM. Za ku iya leƙawa shafin Facebook na Arewa Rediyo 93.1 domin yin lokaci kan labaran, kuma ku zarci shafinmu na intanet kan arewaradio.com domin karanta labaran da muke wallafawa. To daga ƙetare kuwa, a daren jiya ne tsohon shugaban ƙasar Amurka Donald Trump ya isa birnin Miami na jihar Florida, kwana ɗaya kafin ya gurfana gaban kotu a safiyar yau bisa zarginsa da karkatar da bayanan tsaron ƙasar. Tsohon shugaban na Amurka ya taso daga wajen wani wasan ƙwallon gora da ke Bedminster, New Jersey, zuwa wurinsa na shaƙatawa mai suna Trump Doral da ke kusa da birnin na Miami. Mr. Trump na fuskantar tume-tume da dama na riƙe bayanan sirri ba bisa ƙa'ida ba. Wannan dai shine karo na biyu a wannan shekara da ake tuhumarsa da aikata wani laifi. Donald Trump, wanda ke yaƙin neman komawa fadar White House a shekarar 2024, ya musanta aikata ba daidai ba yayin da ya sake tuhuma kenan yayin da ake ci gaba da tuhumarsa. Wannan dai shine karan farko da gwamnatin Amurka ta taɓa yi wani tsohon shugaban ƙasar ta Amurka tuhuma.
Yanzu kuma sai bayanin harkokin kasuwanci.
Hukumar hana fasakawar ta ƙasa ta kama wasu motocin alfarma sama da 100 da suka haɗa da wasu manyan motoci har guda 38, inda kuma ta mallaka wa gwamnatin tarayya su.
Mataimakin shugaban hukumar Jack Okpabi shine ya bayyana hakan da cikin wata sanarwa da ya fitar a Abuja yayin da yake bayar da bayanai kan nasarorin da aka samu a cikin watanni 3. Okpabi ya ce motocin sun haɗa da Toyota Hilux sama da 100 da Toyota Land Cruiser da dai sauran nau'ikan manyan motoci, inda ya ƙara da cewa kaman ya kuɓutar da ƙasar nan daga asarar maƙudan kuɗaɗen shiga. To sai dai ya kira ga masu ruwa da tsaki da su haɗa kai da jami'an hukumar domin daƙile illolin fasakaurin ababen hawa zuwa Najeriya.
Za ku saurari labarin wasanni.
To mai horas da tawagar Super Eagles Joseph Peseiro ya yi bayani kan dalilan da suka sa 'yan wasa Gift Orban da kuma Victor Boniface ba su samu damar shiga cikin 'yan wasa guda 23 da za su kara wasan da Najeriya za ta yi kenan tsakaninta da Saliyo a ranar Lahadi mai zuwa na wasan share fage kenan na cin gasar kofin Afirka ta shekarar bana. 'Yan wasan guda biyu, Orban da kuma Boniface, sun taka rawar gani a ƙungiyoyin da suke taka wasa. Orban ya samu zura kwallaye guda 15, sannan ya taimaka aka ci wasu kwallaye guda biyu a wasanni 16 da ya yi, yayin da shi kuma Gent kenan ya samu nasarar zira kwallaye guda bakwai. Peseiro ya bayyana cewar a halin yanzu sai da ya ziyarci 'yan wasan kuma ya kashe kuɗi domin ganin sun ziyarci sansanin wasan kenan domin kara wannan wasa, sai dai kuma a halin yanzu suna da wasanni da za su taka wanda hakan ta sa ba lalle ba ne samu damar halarta.
Sai kuma hasashen masana yanayi.
Da ranar yau Kabar ke jihar Kano da Dutsen jihar Jigawa za su kasance cikin zafin rana haka ma'aunin Celsius 35, yayin da Makurdi da ke jihar Benue da Okene da ke jihar Kogi za su kasance cikin sanyi akan ma'aunin Celsius 31. Idan muka leƙa yankin kudu, Yenagoa da ke jihar Bayelsa da Kalaba da ke jihar Cross River za su kasance cikin yanayin cida akan ma'aunin Celsius 29, yayin da Abeokuta da ke jihar Ogun da Ibadan da ke jihar Oyo za su kasance cikin zafin rana akan ma'aunin Celsius 33. Idan muka bar gida Najeriya kuwa, birnin Accra da ke ƙasar Ghana zai kasance cikin yanayin gajimare akan ma'aunin Celsius 32, yayin da Maradi da ke jamhuriyar Nijar zai kasance cikin hasken rana akan ma'aunin Celsius 36.
Abubuwan da suka faru a makamancin rana irin ta yau.
Ta rana irin ta yau, 13 ga watan Yunin 2014 ne aka binne fitacciyar jarumar fina-finai ta ƙasar nan Amaka Igwe a gidan mijinta da ke Nduce na jihar Imo. Kazalika rana mai kamar ta yau a shekarar 2005 aka samu shahararren mawaƙin nan marigaye Michael Jackson da laifin yin lalata da ƙananan yara a jihar California ta ƙasar Amurka. Zargin ya samo asali ne bayan da wani yaro ɗan shekara 13 mai suna Gavin Avizo ya zargi mawaƙin da bashi barasa, sannan kuma ya yi lalata da shi. Tun za ka gona cewa ƙarfe 6 da mintuna 13 a tsakiyar birnin Kano, da kuma da haka ne labaran suka zo ƙarshe, sai dai kafin mai sallama ga Binta da jerin kanunsu.
Tun da farko an ji cewar 'yan bindiga sun saki babban malamin wata majami'a da suka sace a jihar Kaduna. Dattawan Arewa sun gargaɗi mataimakin shugaban ƙasa Kashim Shettima kan ƙaƙaba wani mutum a matsayin shugaban majalisar dattawa. Ƙungiyoyin ASUU da ASUP sun bayyana rashin tabbas kan aiwatar da dokar bada lamanin karatu ga ɗaliban ƙasar nan. Daga ƙetare kuwa, tsohon shugaban ƙasar Amurka Donald Trump ya isa jihar Florida Amurka gabanin zaman kotun da zai halarta.
Dogon turmi shi ke da daɗin sautin daka. Dogon turmi shi ke da daɗin sautin daka, karin maganar kenan a wannan rana ta Talata. A madadin sashen labarai da al'amuran da kullum na Arewa Rediyo, Kola Wale Omone shine ta ce labaran nan kamar da aka ji. Suna na Abdulmumin Abakar Tsanyawa, tare da abokiyar aiki
Binta Abdullahi Fulani, muke cewa a ci gaba da kasancewa da Arewa Radio a zangon FM.